Sai da yanzu baya ga ko za a cewa a baya bayan nan kun ba da labarin cewa kun sake manajati da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya ba ku wa'ansu saƙonni da ya ba da umarnin a sanar da al'umma zuwa, wato a sanar da wannan saƙonni zuwa ga al'umma. Ko za ku iya yi ma masu saurare ƙarin bayani a game da wannan manajati na ƙarshe na baya bayan da kuka yi da manzon Allah da kuma wannan umarni da aka baku, saƙo da aka baku?
To alhamdulillah, munajati na na biyu na ƙarshe wanda na yi baya da nisa, jiya ne na yi shi. Jiya Alhamis bayan na yi da sallar magariba. Na ƙare sallata da arwallata, na yi addu'a. Juyowar ga da nake sai na ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na yi masa sallama, na yi masa sallama, suka ce aina yar gata, na ce ya Rasulullahi. Suka ce mun kama ki zara, na ce ya Rasulullahi godiya nake. Suka ce amma tare da saƙo. Na ce Sayyidina Rasulullahi saƙo wani irin saƙo kuma? Ya ce zan aike ki ga bayi halitta. Zan baki saƙo ki sanar da su. Na ce ya Rasulullahi ba zan iya hakan wannan aikin ba. Na ce domin manzon Allah da an ce an ganka mutane sun ware kokonto a kai. Sun ware inkari akan haka. Ya ce duk wanda ya yi inkari akan haka ba ni ba shi. Domin duk wanda aka ya ce ya gani, ya ce shi ɗan bai kama da ni Aina'u. Ya ce duk shaiɗan da kike gani bai kama ya zo ya yi tuƙuruƙu ya ce wai shi ne Muhammadu, wallahi take yanke zai narke. Na ce ƙwarai ko manzon Allah. Ya ce to saƙon da zan baki shine za ki isar ga al'umma gaba ɗayansu. Sai in ce ta yaya za a yi? To a nan wurin na shiga yanayi sosai don har sai da abin ya sa ni kuka. Na yi kuka sosai. Ta yaya zan iya isar da saƙon Annabi Muhammadu ga al'ummarsa? Wanda aiki ne ba ɗan ƙarami ba, wanda aiki ne babba, wanda to alhamdulillah, wanda aiki ne annabin ne shi ya ga dama ya ba da, kuma tunda shi ya ce a yi na tabbata da kuma zan iya, tunda annabin ya bani na san kuma zai bani ƙarfin aikata haka. Alhamdulillah.
To ko za ku iya sanar da masu sauraro takamaimai saƙon da kuka zo da shi daga wajen Rasulullahi?
Alhamdulillah, saƙon da na zo da shi daga wajen manzon Allah kamar yadda kuka sani baya akan ɗariƙar Tijjaniya ne. Na daɗe ina ɗariƙar Tijjaniya a cikinta. Ina ɗan lazimina da wazifa da sauransu. Abin da suka zo min da shi jiya shine Aina'u, na ce na'am, ki je ga bayina, ni na aike ki ba wani ba, shi ɗan bai kama da ni. Siffata shi ɗan ba zai ɗauka ya zo ga bayan Allah ya ce shi ne Muhammadu ba, ya ce ba zai yi ba wannan. Na ce to manzon Allah wani irin saƙo zan isar da shi? Ya ce ɗariƙar Tijjaniya ita ce ɗariƙar gaskiya, ita ce ɗariƙa ta Allah da Annabi, ita ce ɗariƙar mutanen cikinta wanda suke yi fi sabilillahi, wanda za ka gansu suna la ilaha illallah, suna istighfari, suna salatu annabi. A saman titi ma masallatansu ga su nan wurin saman titi za su ƙofar Allah suna yi, ba ruwansu da a zage su da ko kuma a ci zarafinsu, su kawai burinsu Allah kawai suka sa gaba da kuma manzon Allah. Wanda shi ne ya sa wasu suke musu kallon mahaukata da kuma da sauransu. To alhamdulillah, wanda hakan ne ya sa waɗansu suke dubin wani abin daban. Kamar yadda ake gurɓata addinai iri-iri, ana so a gurɓata rayuwar ɗan adam ya ma rasa ina ya kama gaskiya, ina ma inda gaskiya take. Manzon Allah ya ce wallahi ina rantsuwa da wannan, na rantse da Allah. Manzon Allah ya ce mana Aina'u, na ce na'am. Ya ce duniya ta zo ƙarshe, duniya ta zo ƙarshe, tashin kiyama kurum ya rage, ta zo ƙarshe sosai. Na ce na'am manzon Allah. Ya ce ƙwarai kuwa duniya ta zo ƙarshe. Saƙon da zan baki ki je ga al'umma, duk mai son tsira to ya kama ɗariƙar Tijjaniya. Duk mai son ya tsira da Allah, ya tsira da Annabi Muhammadu, ya kama ɗariƙar Tijjaniya. Sannan cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniyan ma saƙona da zan baki, ni Sayyidina Rasulullahi na san komai. Duk abin da ke faruwa a duniya na sani, abin da ke faruwa a lahira na sani. Wanda ya ce mini za ki je ki sanar da su, sai na fara tunanin to ya za a yi in sanar da su, ta yaya zai faru? Sai ki murmushi ya ce mana Aina'u, na ce na'am. Ya ce ba abin da nake yi sai da dalili, ba na komai sai da hujja, da abin da nake yi sai na sanyo dalili a cikinsa. Hakan ne ya sa na kawo miki dalilin kusa da ke. Ɗan uwanki na nan masoyin Annabi Muhammadu ne.
Kan manzon Allah bai da kokonto. Kan Sayyidina Rasulullahi da an ce Annabi Muhammadu, zuciyar shi na shauƙi, tana bege akan manzon Allah. Duk an ce aiki na Annabi Muhammadu ne zai aikata kuma menene. Yace shi zai ka samu da wannan magana. Alhamdulillah, na shiru ban ce komai ba. Alhamdulillah.
To sai da kin yi bayanin bisa kan saƙo, akwai kuma wani gargaɗi da shi Rasulullahi zuwa ga waɗansu miyagun ayyuka da ke wakana a yau har a cikin ɗariƙar, musamman ma kamar abin da ya shafi maganar wato wani abu da ya bayyana a kwanan nan da ake ce musu 'yan haƙiƙa, waɗanda suke tafiya da sunan su musulmi ne, su 'yan Tijjaniya ne, suke yaɗa wasu abubuwa waɗanda wato batutuwa waɗanda Allah baya so da kusan sun saba ma musulunci kwata-kwata, amma suke ikirarin cewa su musulmi ne kuma 'yan Tijjaniya, hasali ma kuma 'yan faila ne. Ko za ki ƙarin bayani a game da saƙon da manzo Allah ya ba da kan waɗannan mutane?
Alhamdulillah. Saƙon da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bani akan don ma akan wa'annan mutanen ne. Ya ce mini su an ga mutanen suna cewa 'Yan haƙiƙa, suna cewa wasu 'yan haƙiƙa ne.
Wato 'yan haƙiƙa ko?
Haƙiƙa bakin ko yanzu zan muku misali yan uwa. Haƙiƙa, haƙiƙanin zance ake nufi. Da an ce haƙiƙa ana nufin haƙiƙanin gaskiya kenan. Wa'annan masu amfani da su 'yan haƙiƙa ne, sunansu zindiƙai, ba 'yan haƙiƙa sunansu, zindiƙai sunansu. Domin haƙiƙa yanzu ko zance za a yi, ɗan uwana, me za a cewa? Yanzu ko mutum ya zo gare ka zai ce gaya mini gaskiyan magana. To haƙiƙa ita ce haƙiƙanin abin da Allah yake nufi. Wanda ga su nan suna gurɓata rayuwar ɗan adam, suna gurɓata rayuwa kuma ba don komai ba, kuɗi ne ake ba su. Ana ba su kuɗi domin don su cutar da al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To annabin na gani kuma yana kallo, kuma shi ke ɗaukan mataki akan komai, kuma komai duka nasa ne.
Ko wani bayani za ku iya yi don mutane su fahimci su 'yan haƙiƙar nan a irin abubuwan da suke yi waɗanda lalle manzo Allah ya hannunka mai sanda a kansu, ko kuma batutuwan da suke faɗi, ko kuma wasu halaye da suke nunawa da sunan kuma su kirarin cewa su musulmi ne, har a yau ana samun su haɗa ƙasashe namu kusa har a nan Nijar?
Alhamdulillah, su wa'annan wanda suke tunƙaho wai su 'yan haƙiƙa ne, ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa zakka, ba sa komai. Kawai sukan yi ne. Kai ƙarshe ma su kawai sun ci ba ruwansu da Allah. To tunda wanda bai sallah, bai azumi, bai kuma ina ruwan shi, ina kuma zancen Allah yake ana? Za ku gansu har giya suke sha, wasu 'yan haƙiƙa ne. To ina haƙiƙa take a nan wurin? Haƙiƙanin magana shine duk wanda ya san Allah ya kasance yana bauta ma Allah. Idan aka yi la'akari da 'yan haƙiƙa na gaskiya, babu ɗan haƙiƙa na gaskiya a duniya irin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shehu Ibrahim shine ɗan haƙiƙa na gaskiya, shine kuma duk inda almajiri yake na ɗariƙar Tijjaniya kuma shi yake bi a duk faɗin duniya.
To kamar su waɗannan 'yan haƙiƙa, irin waɗannan ayyuka da suke aikatawa, kamar za a yi cewa kuna zancen sun gurɓata al'umma a yau, suna da mabiya, kamar manzo Allah ya yi gargaɗin bisa kan suna da akwai mabiyan da suke nan suna bin su akan suna ganin suna akan gaskiya.
Ƙwarai ku, akwai mabiyan da suke bin sosai. Akwai mabiya wanda suke bin suna ganin suna da gaskiya, nan kuma ƙarya ce suke yi. Suna yi ma Annabi Muhammad ƙarya. To wallahi Sayyidina Rasulullah ya ce in ja hankalinsu da su ji tsoron Allah. Duk wanda bai bari ba ya sani da bashi bashi. Kamar maganar Shehu Ibrahim ce yake cewa haƙiƙa abu sirri ne na Allah, wanda ya san shi bai kamata ya yana bayyanawa ba.
Na'am. To kamar su wannan yanzu game da batun kin yi zancen kamar Shehu Ibrahim ya yi magana akan wannan haƙiƙa. Akasarin waɗanda suke akan wannan tafarki na haƙiƙa yau na wato suna danganta kansu kuma da Shehu Ibrahim ɗin. Kan cewa za ka gani har da hotunan shi suna ɗorawa. Me za ku iya cewa a nan?
'Yan haƙiƙa ko a ce musu zindiƙai, domin 'yan haƙiƙa na Allah za ku gansu ko da suna sallah, suna ma ɓoye kansu, ba su ma so a san su. Ba saƙona ba ne, barantana ku ce ni na faɗi. Saƙon manzon Allah ne. Kuna ɗaukar hoton Shehu Ibrahim kuna ratayawa. Bawan Allah da bai ji bai gani ba. Shehu Ibrahim bawan Allah, masoyin Annabi Muhammadu, hadimin manzon Allah, wanda bai ji bai san ma me kuke yi ba. Wanda ko da a zamaninsa irin wannan ɓarnar ta ɗan riƙa faruwa, Wanda ya ce duk wanda ya kasance a cikin wannan, Shehu Ibrahim ya ce ba ni ba shi har abada, ya ma duk wanda kuma ya nemi bai ga masauki na ba a tare da shi, kina ni Annabi Muhammadu ne nake bi. Sayyidina Rasulullahi shi nake bi a koda yaushe. To a yanzu idan muka duba ba ga masaukin ka ba wajen manzon Allah, to ina kake da shi? Ai ko baka da masauki. Kai kanka ka san masaukin ka ƙarshen ka.
Sai da ban san kafin mu sallama ba ko za akwai abin za ku faɗi kafin sallama da sauran al'umma musulmi.
To alhamdulillah, abin da zan faɗi ga sauran al'umma musulmi, gargaɗi na na ƙarshe ne kamar yadda annabin ya bani akan wa'ancan mutanen, ya ce ji tsoron Allah, ji tsoron Allah. Sukan taƙama wai da su cewa 'yan haƙiƙa ne, 'yan haƙiƙa ne. To haƙiƙa shine haƙiƙanin sanin Allah. Abin da ake nufi shari'a, a bayi wa halitta haƙƙinta, haƙiƙa kuma ka bai wa Allah subhanahu wa ta'ala shi ma haƙƙin shi. Domin ba zai yiwu a ce ga ka ga manzon Allah ba, a ce wai kana shakka wasu al'umma daban. Tabbas wannan bai kamata ba.
Kamar ana buƙatar kenan tafiya da biyu ɗin kenan.
Yauwa, tafiya da biyu kenan. Yanzu za ka ce kai haƙiƙa kake yi, wai kuma ka ce ba ka sallah. To ai ko wannan bai kamata ba. Kasance kana ba al'umma haƙƙinta kuma kana ba Allah subhanahu wa ta'ala haƙƙin shi. Salloli gaba ɗayansu ka aikata, kominsu ka aikata. Sannan haƙiƙa kuma ka bar kayanka tsakaninka ga Allah, domin ba kowa ya santa ba. Yanzu aka zo aka tambaye ni akan abin da ban sani ba, na ba da amsa sha? Ba zan ba da saboda ban san menene ba. To abin da Sayyidina Rasulullahi ke ta jan hankalinsa kenan. Ga mutum ya tsaya ga haƙiƙa. Menene haƙiƙa? Ita ce shari'a. Ka tsaya akan shari'a. Ka bi yanda mutane za a zaman lahiya da mutane, a bar rikici, ana tada hankali, ana zama, ana kasance, ana ta kawo wasu bayanai daban-daban wanda kuma duk gurɓata al'umma Annabi Muhammad ne, bayan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duka ɗaya suke. Ba wani bambanci a wajen Allah sai wanda ya fi jin tsoronsa. Wanda kuma su 'yan haƙiƙai ina jan hankalinsu dan Allah, dan Annabi, saƙo ne na manzon Allah ba nau ba. Ya ce su yi hankali, su yi hankali, su yi hankali, duniya ta kusa tashi. Kada ka waye gari ranar gobe kiyama kai kana tunanin ka san Annabi, ka waye ga ka ga baka ga Annabi kusa da kai ba. Domin Annabi ya
Kina mini kina bayani a wata fira ta baya da irin cewa lokacin da manzon Allah zo miki da wannan saƙo a kan maganar 'yan haƙiƙan nan, kin ce ya zo a cikin wani yanayi.
Ƙwarai kuwa, ya zo a cikin yanayi. Domin Sayyidina Rasulullahi ban taɓa ganin shi inda ya fushi ba. Amma da ya zo ma a haka na gan shi a fuskar shi fushi. Na ce ya Rasulullahi, ya na gani da ku da aka ce ba ku a fushi, na ga fuskar ku a yau ta sauya. Ya ce fuskata ta sauya domin saƙon da zan baki saƙo ne wanda ba ƙarami ba, wanda duk mafi akasari ana ta hallaka al'ummata da shi, wanda kuma hakan bai kamata ba. Wanda mutum ya riƙe sallah ibada, duk wanda aka ce ɗan haƙiƙa na fi sabilillahi, to wallahi za ka iske shi yana sallah, yana azumi, yana zakka, kai ƙarshe ma za ka iske shi ba wanda ya kashi tsoron Allah da bauta ma Allah. To amma kuma a yanzu ya aka waye gari?
Kai watsi da shari'a.
An yi watsi da shari'a. Ka ji ka ce wai ba ruwanka da shari'a sai haƙiƙa. To ita haƙiƙa tana ina? Ai haƙiƙanin haƙiƙa shine Allah. Kai haƙiƙa kai da Allahnka. Kuma shari'a ka bai wa al'umma haƙƙinta. Domin kana hallakar da al'umma ne baka sani ba. Ƙwarai kuwa. Bayani na na ƙarshe kenan, alhamdulillah.
Cika da fatan da addu'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين. سيدنا محمد رسول الله.
صل على سيد الوجود محمد يا بحر الندى.